So kun ga kar wani matashi ko kuma matasan yanzu da suke da wani ra'ayi na a'a, na yi karatu, dole sai aikin gwamnati zan yi da biro zan ci, ba shi ba ne. Duk inda ka faɗi ko kuma ka faɗa, ya zama na cewar akwai abin da kake da shi a hannunka wanda za ka tsira da shi, ka samu abin da za ka rufa ma kanka asiri. So ina mai baku shawara, dogaro da kai da sana'ar hannu ta fi mahimmanci akan duk wani abin da kuke tunani. Sunana Hajiya Aishatu Ahmad Yaro, wacce aka fi sani da Anta Aisha Mai Banda, amma yanzu sunan ya canza ya koma Hajiya Aisha Clean Cooking. Ni dai 'yar kasuwa ce kamar yadda yake a zahiri. Nakan yi harkar kifi kuma ina noman kifin da kaina. So a hankali a hankali likafa ta ci gaba, sai ya zamana noman kifin ma sawa muke ana yi, kuma muka koma muna yin bandar kifi, ina yi da kaina, kuma ina da 'yar ƙwarya-ƙwaryar cooperative wanda muke haɗa kanmu muke yin abubuwan nan na sana'o'i. Sannan kuma duba da irin yanayin ayyukanmu na cooperative da kuma amfani da shi gawayi da muke yi, har wasu German organizations suka shigo mu suka yi intervening na kawo mana wani salo da za mu samu sauƙi saboda a harkar lafiya da kuma yanayin gurɓata yanayi. Abinda yadda aka na tsinci kaina a sana'a daga sha'awa ce, kuma ina neman abin da zan yi a cikin gida wanda zan dogara da kaina, zan taimaki kuma iyalina. So akwai wanda muke tare da su wanda suke yin abubuwan, daga nan ne picking interest na fara yi kamar wasa, sai muka dinga shiga makaranta ana ƙara ilimi har da certificate. Ƙwarai da gaske ana haɗa rayuwar aure da sana'a ma muddin har matar da mijin akwai daidaituwa, ko in ce fahimtar juna, sun yarje ma junansu. Wani ma za ki ga tare suke business ɗin, wasu kuma za ki ga ba tare suke ba, amma da sanin shi kuma yakan tallafa mata ko a gida ko kuma a wurin sana'a tata. In sana'a ta gida ce, in ma ta fita ce, za ki ga wani lokacin mazan suna bari kuma suna taimaka ma matan su yi abubuwan sana'a, amma wasu saɓanin haka ne. Kuma a dai ƙasar mu ta Hausa, saɓanin ya fi yawa akan waɗanda suka aminta da hakan ya faru. Burina, abin da nake so in zama shine a mun sanin da zatona ma bai zata ba, na ɗaya. Na biyu kuma ina da burin samar ma da matasa da mata aikin da za su yi su yi dogaro da kansu na har abada, shine burina. Shawaran da zan ba wa al'umma yanzu shine gaskiya lokaci yayi da za mu gane cewar ba gwamnati ba ce take da alhakin rayuwarmu, mu ke da alhakin rayuwarmu. Idan ta yi kyau mu ne, idan ta ɓaci mu ne. Babu wani wanda aka bari ya zama na koma baya, sai dai in ya so ya koma baya. Dogaro da kai yana da matuƙar amfani, so ina kira ga al'umma, musamman mata, kar mu rataya rayuwarmu tare da wani ko wata ko wasu. Mu dogara ga Allah, kuma a cikin taskarsa akwai inda za mu samu mafita. Saboda haka mu yarda lallai cewar rayuwarmu tana hannunmu. Idan mun inganta ta, mun ma kanmu, in mun ɓata ta, mun ma kanmu. To Hantsi, fatan alkhairi ba kaɗan ba, kuma salo ne na dogaro da kai da kuka ɗauka. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya taya ku, Kuma in Allah yadda za mu ci gaba da patronizing ɗinku har kuma ku kai labari, insha Allah. To, ni dai shawarar da zan ba matasa masu tasowa shine mutum ya karatu ya ce na dan na yi digiri sai na yi aikin ofis, ba shi ba ne dalili. Ni yanzu ina da profession kala-kala. Ina da NCE, na karanta law, na karanta CHO. Bari in bar wa'annan guda uku, amma ba su kenan ba. Kuma ma bari in ƙara ɗaya, na karanta kwamfuta. So wa'annan profession hudun gabaki ɗaya babu wanda idan ya zo ba na actualizing. So amma kuma duk da haka ban dogara da su ba. Sai na ɗauko skills na hannu wanda nake yi, wanda a taƙaice ni da kaina ina yin bandar kifi. Zan ɗauko kifi in fafa cikin shi, in mai fiɗa, in gasa shi ya gasu lafiya lau, alhamdulillah, wanda baya hana ni abin da zan ci, zan sha, zan ma wani hidima. So kun ga kar wani matashi ko kuma matasan yanzu da suke da wani ra'ayi na a'a, na yi karatu dole sai aikin gwamnati zan yi, da biro zan ci, ba shi ba ne. Duk inda ka faɗi ko kuma ka faɗa, ya zama na cewar akwai abin da kake da shi a hannunka wanda za ka tsira da shi, ka samu abin da za ka rufa ma kanka asiri. So ina mai baku shawara, dogaro da kai da sana'ar hannu ta fi mahimmanci akan duk wani abin da kuke tunani. Karatun yana da amfani, shine gishirin da zai taimaka ma wancan sana'ar hannunku ta ɗabbaka, kowa ya santa. Kamar yadda nake ciki yanzu haka, karatu na ya taimake ni ƙwarai da aniya, amma skills ina shi nake amfani da shi har aka sanna haka. Da dan karatun ne, ba mamaki ba za a sanna ba. With this, salamu alaikum.